Duniya da kiyama na gaddama kan wanga mata, saboda kai za ka shigo duniya, wani lokaci a barata, wani lokaci a kare gabanta, wani lokaci likitoci su yi wasanni a cikin cikinta. Labanta gaba ɗaya, addu'anta gaba ɗaya, maganan wanga umma gaba ɗaya, dana ya rayu ko da ni zan koma ga Allah. Wani lokaci ummanka ta mutu kai ka rayu, wani lokaci kai da ita ku mutu, wani lokaci kai da ita ku rayu. Mutane nawa kenan yau sun shigo duniya iyayen suka mutu, ba su ga idon iyayensu ba, ba su ga ummanninsu ba, wani kala suke ba su gani ba, ba su ji daɗin umma ba, ba su ji daɗin kowa ba. Kai Allah ya baka naka, wani irin hidima ka musu? Wani da ummansa na gida guda, ya taka kofanta ya wuce, ya taka kofan ya dawo, sai ya kai wata ɗaya bai shiga daki ya duba ta ba. Ya shiga daki ya duba kawai ya zama magana. Bayan Allah, mutane nawa ne yau muka ƙyale iyayenmu da wahala da tashi hankali? Suna wani kasa, muna wani kasa, suna wani gari, muna wani gari, ba kiran kirki, ba ziyaran ƙwarai, ba kuɗi abinci, ba komar. Mun ƙyale wa'yan ga mata. Wallahi ranan da ummanka ta mutu sai ya ma kaman duniya gaba ɗaya aka kulle ma. Ka koma ka tambayi waɗanda suka rasa iyayensu, ka koma ka tambayi waɗanda ummominsu suka mutu, ya halinsu yake yau, ya tunaninsu yake yau. Za su gaya ma da mun samu da a ce iyayenmu na duniya, mu gina musu gidaje, mu ciyar da su abinci, mu sa su bayanmu, muna shawagi da su, amma wallahi ba sa kara dawowa, ba sa kara dawowa. Kai da kai hidima ummanka ta tafi, albishirinka. Kai da kai biyayyan uwa har ta koma ga Allah, albishirinka. Kai da ka gina gida, ummanka ta kwanta a cikin gidanka, ta kwanta air condition ka, ta ci abinci mai daɗin ka, ta sha champagne da ka sawo, ta sa zanuwa da shaddoji da ka sai mata, albishirinka. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, manzo Allah zai hau minbari, ya taka na farko manzo Allah ce amin, ya taka na biyu manzo Allah ce amin, ya taka na uku manzo Allah ya ce amin. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, fi ma ammanta, a cikin mai kake amin? Wani addu'a aka yi? A cikin addu'a uku manzo Allah ya ce Jibril ya zo min yana gaya min raghima anfu imri'in adraka walidayhi falam yudkhilil janna. Allah ya turmuza ancin bawa wanda iska iyayensa guda biyu ko ɗaya ne ya rayu ya gansu, amma bai yayi hidimansu ya shiga aljanna ba. Ya ku bayi Allah, jiya jiya muka bisa umman malamin mu Malam Hassan, limamin ainihin Zabarmawa na Gomuwa. Jiya muka bisa wannan mata Hajiya, Allah ya jinkanta, mu ce amin, Allah ya sa ta huta. Da muka saya kan kabarin wannan matan, da aka zo da gawa, malumma da limamai kasana nishi da malumma da limamai, la fakhar wallahi, malumma sun fito, attajirai sun fito, mawadata an fito. Sai na kalli jama'a, wanga mata ta dace da wanga jama'a. Da aka aje gawa, wani malami zai ba da sallah, wa zai mata sallah? Sai Malam Hassan ya shiga ya saya, ya ce jama'a a daidaita sahu, kowa ya gyara sahu, ga yanda za mu yi sallan gawa. Malam Hassan ya yi ma'ummansa a sallah har ya kare. Ina kuka ko Allah zai bani wanga dama ni ma in mai ummana. Abinda umma take so, abinda iyaye ke so, ta mutu ka mata sutura, ta mutu ka daraja bayanta, ta mutu kada ta wulaƙanta hannun kowa sai kai ka daraja ta. Shi yasa take buƙatar rayuwanka, ita ta mutu ta barka. Malam Hassan yayi ma ummarsa addu'a, ya mata sallah, ya saka ta rami, ya zuba mata kasa, ya saya ya mata addu'a. Wani irin albarka kake gani bai samu a rayuwarsa? Kai da zaka mai hasada, kai da zaka nemi ya je baya, kai da zaka mai munafunci, kai da zaka mai kaza, wallahi zo asirinka zai tono, saboda ya dace da abin da manzo Allah ya faɗi. Al'umma Annabi Muhammad, ni da kai iyayenmu ya za mu kasance? Uwarka ta mutu hannun wasu, wasu suka mata wanka, wasu suka mata likafani, wasu suka tona raminta, wasu ne suka mata sallah, wasu ne suka yi mata komar. Kana nan ma har yau kabarin ummanka baka sani ba. Kabarin ummanka. Mu yi ma Malam Hassan shaida, muna nan muna miti, ya za yi aje da'awa? In wani yayi wuri ya ci a zani lokaci ya kai da zan ba hajiya abinci ta ci. La haula wala quwwata illa billah. Allah ya ba wasu alhazai dama, Ya ba wasu masu kuɗin wanga dama, ya ba wasu malumma wanga dama. Kana rayuwa ga ummanka, kayi arziki, ka samu matsayi, ba abin da zai hana ka samu aljanna. Amma sun wulakanta iyayensu, sun ji kunya ce iyayensu ke ga sun ci ba su ci, iyayen ba su ci ba, sun tufatar da kansu da matansu. Akwai waɗanda in za su sai kaya, sai sun kai kayan wurin matarsa, ya ba uwar gida kayan, ya ce, "Hajiya, duba, zabi naki, wanda yaka kare, wanda ya saura ki je ki ba." Amma ka sa mata gaba, matarka ka sa gaba, ka bar ummanka baya. Akwai ranar da za ka waye gari, ka shiga ɗakin ummanka bata, ka duba gadon kwanciyanta bata, ka kalli kwabanta bata, ka kalli inda take shan iska bata, ka koma ka tambayi kanka, "Ina hajiya?" Hajiya tana kabari, ba ta dawowa. Ka fito ka ce da mutane, "Na duba ummana," ba shi ba ne. Ka ce da mutane, "Na goya ummana," ba shi ba ne. Ka ce da mutane, "Na kai ta likita," ba shi ba ne. Ka mata da gaskiya, ko baka faɗi ba, Allah ya ma albarka. Ya ku bayi Allah samari, kada mu yadda iyayenmu su shiga, matanmu su shiga tsakaninmu da iyayenmu. Ko ya kake son matarka, in ka rabu da ita, akwai mata da yawa da suka fita kyau, za ka auro ta. Ko ya kake son matarka, in ta mutu, ka auri wanda ta fita. Ko ya kake son matarka, in ka fita waje, akwai irinta da yawa. Amma in ka rasa umma, ba inda za ka samu irinta. In ka rasa umma, ba inda za ka samu irinta. Mu yi ma iyaye biyayya, mu daraja iyayenmu, mu ciyar da iyayenmu, mu jiyar da su daɗi, mu bari su more da haihuwan da suka yi. Kada mu yadda su yi da sun sani da haihuwan da suka mana. Kada mu yadda su zudda hawaye akan abin da muke musu na sharri. Kada mu yadda matanmu su wulakanta iyayenmu. Kada mu yadda duk yadda muka haifa su wulakanta iyayenmu. Ka sani ba mu da sara, ba mu da iri iri kamar iyayenmu. Kama da wani ba wani ba ne. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Allah ce, "Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir." Mu yi mutum wasilci, ya kyautata zuwa ga iyayensa, ya kyautata zuwa ga iyayensa, ciyar da su, tufatar da su, kwantar da su wuri mai kyau, bari su yi walwala, su ji daɗi a rayuwa, saboda ta riƙe ka wahala kan wahala, ciki da reno da komai, wata 30. Allah ce bayan wannan ka gode mani Allah, ka gode ma umman da ta haife ka. Akwai da yawa yau, ƙarshen magana, akwai da yawa yau cikin gota aka sinto su, wasu iyaye suka rene su, wasu ubanni suka rene su, wasu ne suka ciyar da su. Da yawa yau gidan marayu aka je aka doko su, da yawa yau gota aka samo su, da yawa yau cikin leda aka samo su, umman da ta haife ta yadda shi. Amma ni da kai da namu ba su yadda mu ba. Ni da kai da namu suka daraja mu, suka ciyar da mu, suka rene mu. Mu kuma ne muke wulakanta namu, mu kuma ne muke wulakanta namu. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa hu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtillahi fi sukhtihima." Yaddan Allah, in ka samu yaddan Allah, ya nemi yaddan iyaye. In ka samu yaddan iyaye, ka samu yaddan Allah. In ka samu yaddan iyaye, ka samu yaddan Allah. In ka rasa yaddan iyayenka, ka rasa yaddan Allah. In har ummanka ta yi kuka, ta yi jinini, ta fidda kashi, ta yi ta zudda hawaye saboda bala'inka da masifanka, wallahi ba wanda zai ma albarka duniyanka. Ba sana'an da zaka kama yi albarka, ba matan da zaka kawo bata wulakanta ka ba, ba haihuwan da zaka yi ba su wulakanta ka ba. Kama tadinu tudanu, abin da kai ma iyayenka, wallahi sai 'ya'yanka sun maka, wallahi sai 'ya'yanka sun maka. Mai neman zaman lafiya ya girmama ma iyayensa, mai neman albarka ya girmama wa iyayensa, mai neman arziki ya girmama wa iyayensa, mai neman aljanna ya girmama wa iyayensa. Bayan Allah, ba iyayen da za ka je ka samo su wani wuri sai waɗanda suka haife mu. Ubangijin Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka kare mu da hakkin iyayenmu. Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ne, ka ba mu ikon bin gaskiya. Allah, ka nuna mana karya karya ne, ka ba mu ikon nisanta da karya. Allah, mun roke kada ka musanya mana gaskiya da karya, mu rasa wanda za mu bi gaba ɗaya. Iyayenmu waɗanda ke rayuwa, Allah, mun roke ka, Allah, ka ba su yawancin rai mai albarka.
Waɗanda ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya, Allah kara musu lafiya. Umman mu, umman Malam Hassan, Allah ya jinkanta, Allah sa ta huta, Allah hada ta da mala'ikun rahama. In tana cikin jin daɗi, Allah kara mata. In tana cikin azaba, Allah ka ɗauke gabarinta. Ya Allah, mun roke ka, mun rasa uba, Allah mun roke ka, ka bashi gidan aljanna. Allah ka bashi gidan aljanna. Allah ka bashi gidan aljanna. Wahala na reno, wahala na ciyarwa da ya yi a rayuwarsa gaba ɗaya, Allah mun roke ka, duk abin da muka faɗi wanda ya yi daidai mun yi shi don Allah, Allah ka sa hasken ya zamo haske a cikin kabarinsa. Allah mun roke ka, Allah ka walwala kabarinsa, Allah ka ciyar da shi abincin aljanna. Allah mun roke ka, duk wahala da yake ciki, Allah ka ɗauke gabarinsa. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Uwa da ta rage mana, Allah ka bata yawancin rai.